Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Shagalalliya wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Hari da ke zaune gaban Hajiyar tana sharar ƙwalla ta yi hanzarin ɗaga kai saboda jin labarin an ganta. Fuskarta a sake cike da murna, ita ma ta ɗaga hannu tana godiya ga Allah. Don tsabar firgici bata san lokacin da ta kawo gidan su Hajiya ba, ko Kandala bata san fitarta daga cikin gidan ba. Saboda tsoron abin da ya tsananin da dole babu yanda za a yi sai an sanar da ita abin da yake faruwa, kuma bata san da wani kalar yare za ta bayyana mata laifin na Bintoto ne ba na kowa ba. Don Hajiya ta yi mata dukkan bayanin da ta samu akan abin da ya faru a makaranta. Ko da Aliyu ya iso, gaba ɗaya mutanen gidan suna ƙofar gidan ana jiran su, saboda Hajiya ta ɗaga wa kowa hankali a gidan, har masallatai aka dinga zuwa ana kai sanarwa bayan wurin hakiman unguwanni da zummar ko an kai ta can, ko kuma idan an samu labarin da ya danganci batan wasu a sanar da ita. Aliyu ya yi fakin motar ya fice a fusace yana cewa, "Wallahi Hajiya, idan baki rabu da yarinyar nan ba sai ta ja miki fitinar da tafi wannan. Ki kore ta kawai ta bar gidan nan kowa ya huta." "Yi min shiru Aliyu, da batan zamu ji koko da surutunka? Ba ka ce an ganta ba, ina take?" Aliyu ya juya yana kallon motarsa ya ce, "Tana jin ki ai, bata ga damar fitowa ba ne." Yana maganar yayi cikin gidan cike da jin haushin Bintoto. Hajiya da Hari tare da sauran masu aikin gidan suka isa inda motar tasa suke suna kiran sunanta. Ganinta a dunkule wuri ɗaya ko motsi ba ta yi, Hari ta jawo ta cikin wani sabon fargaba tana kiran sunanta cikin ɗaga murya. "Bintoto, menene ya same ki?" Tafiya ta yi za ta faɗa jikin Hari, idanuwanta a rufe. Salati Hajiya ta saki tana kuka ta dinga taɓa Bintoto tana kiran, "Mai sunan uwata, menene ya faru da ke? Ki yi mana bayani." Bintoto ta zame jikinta ta faɗa a ƙasa tare da fashewa da wani sabon kuka tana kiran sunan Kandala da ƙara dunkulewa cikin ƙasa. Hari da 'yan aikin Hajiya suka rirriƙe ta zuwa cikin gidan. Tana turjiya alamun ba ta son shiga gidan, suna shigar da ita ta ƙarfi. A falo aka ajiye ta, Hajiya ta ce a kawo mata ruwa da abinci. Nan take aka cika gabanta da abinci har da su lemuka kala-kala. Hakan yasa duk yadda ta so nuna fushi da abincin nan, dole ta haƙura ta ja abincin nan tana ci tana kuka. Hari gefe ta ja tana kallon ta cike da takaici har ta gama cin abincin ta koma lasar hannu. Tana faɗin, "Yanzu saboda Allah Bintoto, ba za ki daina abubuwan da kike yi ba, ƙiri-ƙiri kin ɗaga wa mutane hankali cikin dare kin hana kowa zaman lafiya. Ai mutanen makarantar ne suka tsane ni. Kuma da zan shiga motar da ke kawo mu, mai motar ya ce kada na shigar masa mota, idan na shiga sai ya ci ubana. Sannan ko malamai suka yi ta dukana suna zagin babana, har da Kandala ma wani malami mai ƙaton ciki sai da ya zaga. Kuma suka ce kada na sake zuwar musu makaranta tunda ni ba 'yar birni ba ce." Maƙaryaciyar banza, shi malamin da kika yi wa rashin kunya har kika saka masa cinnako a jiki har kin manta shine ba za ki faɗa ba. Wallahi ko ki daina halinki ko kuma muguntarki ta zamo ajalinki, baƙar munafuka kawai. Zancen Aliyu kenan a lokacin da ya fito daga ɗakin Hajiya ya nufi falon, yana kai ƙarshen maganar ya kai mata shuri da ƙafa. Kafin ya sauke mata dukan da ya niyyar kai wa ƙeyar kanta, Hajiya ta dakatar da shi a fusace. "Wai kai baka san abu komai a hankali ba ne sai ka yi wa mutane hauka? A tunaninka hakan ne zai sa ta gyaru har ta daina abin da take yi? Wallahi wannan yarinyar duka kawai ya dace da ita. Babu wata lallabawar da za a yi mata. Amma ni na tafi na bar ku da ita, ku yi dukkan abin da kuka ga ya dace." Ya fice yana maganganunsa. Jim kaɗan sai tashin motarsa aka jiyo alamun ya wuce ya bar su da ita. Shiru falon ya yi babu mai motsi sai Bintoto da ke rusar kuka. Sai da Hajiya ta ja numfashi sannan ta kira sunan da take kiranta da shi ta ce, "Daina kuka kin ji, yanzu dai duk wata matsala ta zo ƙarshe tunda an gano ki kuma makarantar ma sun kore ki, shikenan sai ki ci gaba da zaman gida tunda shi kike so, ba abin da zai tallafi rayuwarki ba. A yi haƙuri Hajiya." Hari ta tare zancenta ganin da gaske Bintoto ta gama ɓata mata rai. Hajiya ta yi wani murmushin takaici kafin ta ce, "Haƙuri ya ƙare Hari, ki tafi da ita gida. Gudun wata matsala ta gara biyowa mu shiga tashin hankalin da ya fi wannan. Allah ya gani na so rayuwarta ta inganta, amma hakan ba zai samu ba duk yanda na so kai zuciya nesa. Dan yanzu da a ce ba a ganta ba, wani irin tashin hankali kike tsammanin za mu shiga? Kin san dai halin kakarta, ko me za mu faɗa ba zai sa ta fahimce mu ba, ballantana ta gano laifin na jikarta ne ba namu ba. Saboda haka ki je da ita gida. Na fahimci Aliyu da abin da yake son na gane." Jiki babu kuzari Hari ta shiga baiwa Hajiya haƙuri sannan da godiya akan ƙoƙarin da suka yi wajen ceto rayuwar Bintoto daga duhun ƙauyanci da rashin ɗa'a. Hajiya ta ce, "Babu komai, Allah ya shirye ta." Aka harhaɗa mata komatsanta suka bar gidan misalin ƙarfe 9:30 na dare.
Bintoto tana matsar ƙwalla suka isa unguwar Sahari. Ko da suka je suka tar da Kandala tana zaune ta yi tagumi. Ganin Hari da Bintoto a lokacin gabanta ya faɗi. Ta miƙe zumbur ta taryi gabansu ido tsakarka ta ce, "Wa nake gani kamar Bintoto?" Kukan da ta fashe da shi tare da rugawa da gudu ta isa inda take zaune ta faɗa jikinta ta rukunkume ta. Hakan ne ya tabbatar mata da lallai ita ce ba gizon da ta saba yi mata bane. Cike da tsantsar mamaki ta bahari da kallo a cikin hasken ƙwallon tarkin da ya haske ɗakin. Ganin jakar kayan Bintoto a hannunta tana ƙoƙarin kai ta ƙuryar ɗaki ta ajiye. Kandala ta bi ta da tambayar ina ta haɗu da Bintoton kuma har da jakar kayanta. Amma takaici bai bari Hari ta yi magana ba. Zama kawai ta yi tare da yin tagumi tana sauke ajiyar zuciya. "Wai Hari, lafiyarki kuwa? Ina ta yi miki magana kin yi banza da ni. Ki yi haƙuri inna, ban san ta yadda zan yi miki bayani ba ne, sannan ban san ta ina zan fara ba." "Ki fara ta tsakiyar kaina Hari. Dan alaminki ya nuna akwai wani mummunan abu da ya faru da Bintoto wanda har kike ƙoƙarin ɓoye min. To billahi lazi dukkan abin da ya same ta ba zan yi wa kowa kawaici ba, kuma ban san kara ba, ballantana na gwada ta akan dukkan wanda ya cutar min da Bintoto na." "Inna," Hari ta kira sunanta cikin wani yanayi na rashin daɗi da fargaba. Ganin yadda ta fara yi mata saukalan maganganu tun kafin ta ji abin da ke faruwa. Tana shafa kan Bintoton ta shiga dudduba jikinta domin tabbatar da babu wani abin da ya same ta. Jin sunanta da Hari ta kira, hakan ya sa ta ɗaga kanta tana kallon ta cikin wani irin yanayi kafin ta sassauta murya ta ce, "Babu wata inna sai gaskiya Hari. Ki sanar da ni kawai na ji me ya samu Bintoto kuma daga ina kika ganta. Saboda tunda kika sa kafa kika fita baki sanar da ni inda zaki je ba, nake cikin fargaba da tunanin a wani hali Bintoton take. Sannan zuwanki da ita a cikin daren nan ya nuna akwai wani mummunan abin da ya faru a can gidan aikin nata. Shi yasa ba kya son buɗe baki ki sanar da ni saboda an gama cin zalunta ko?" Shiru Hari ta yi na ɗan lokaci kafin ta sake sauke wata ajiyar zuciya. Ta magantu cikin yanayin damuwa da ɓacin ran da ya bayyana akan fuskarta. Ta ce, "Inna, kin fi ni sanin halin Bintoto da rashin jin da take aikatawa kala-kala tun a can ƙauye har zuwa nan birni. To a yanzu ma wani sabon abu ne ta sake yi. Dama can ko rikicin da aka yi har yaron Hajiya ya kore ta daga gidansa, ni ce na roki alfarma a yi haƙuri Hajiya ta zauna da ita a gidanta, amma a bisa sharaɗin duk sanda ta sake aikata wani abin da ba daidai ba za su sallame ta. To a wannan lokacin ma ta sake gwada halinta saboda bata dawo gida ba kamar yadda ta saba yi. Hasali ma har cikin daren nan babu inda ba a je neman ta ba, sai da ƙyar aka gano ta a bakin wani masallaci. Dakata Hari, kai tsaye ki fito ki sanar da ni bata ta yi. Kuma hakan ya faru ne sanadin sakacin da suke yi wa riƙon nata. Don haka ni dama can ba son zaman nata a wurinsu nake yi ba. Dawo min da ita da kika yi a nan ya fi min farin ciki da wata rana a sanar da ni mutuwarta a hannun sakarkaran mutane marasa tsoron Allah. To ta Allah ba tasu ba, yanda duk suke son su ga ta wulaƙanta a duniya, Allah ba zai bari a tozarta marainiyar Allah ba." Sai ta ja numfashi ta ɗan tsahirta da maganar ta kafin ta ɗora da cewa, "Gidansu kuma ko ba su kore ta ba, ni da kaina zan je in taho da ita, dan ba aljanna ake rabo a cikin gidan ba. Ballantana a ce rabon lahirar mu yana hannunsu. Hakan da suka aikata yayi daidai, amma ki sani dukkan abin da ya samu Bintoto na Asha wallahi ba zan ja bakina na yi shiru ba, dan kawai suna da kuɗi. Dole ne na yi fito na fito da su saboda babu uban da nake tsoro a cikin su." "Inna, dan Allah ki san me kike faɗa. Idan hankali ya gushe hankali ke nemo shi. Bintoto da kika gani dukkan abin da ya faru ita ce ta jawo komai. Lokacin da ba a ganta ba Hajiya har kuka sai da ta yi saboda tashin hankali. Ai dole ta shiga tashin hankali mana Hari, dan ɗan mutum ba tamkar kiyashi bane. A ce tun safe har dare ba a ga yarinya ba, kuma a ja baki a yi shiru, ni ba za a iya faɗa min in sani ba. Sannan idan sun damu da ita ai ba za ta ɓace ba. Dan tunda take hannuna ba ta taɓa wuni guda ba a san inda ta shiga ba. Daga makaranta fa ta wuce yawonta ba ta dawo gidan ba kamar yadda ta saba. Saboda kawai ta yi wa malami laifi an hora ta. Shine ta zaɓi ta ɗaga wa kowa hankali ta hanyar ƙin bin motar da ke dawo da ita gida. Bayan ita ta saka wa malamin cinnaka a cikin riga suka yi ta cizon sa. A sanadin haka shugaban makarantar ya bata takardar sallama daga makaranta." "Sallama? To ai tunda ba takardar barin duniya aka miƙa mata ba da sauƙi," Kandala ta faɗa tana juya kai tare da kwance ƙullun goron da ke haɓar zaninta ta gutsira. Tana ƙoƙarin mayar da goron ta ƙulle, Bintoto ta fara sharar ƙwalla tana cewa, "Wallahi Kandala, haɗuwa suka yi daga malaman har 'yan makaranta suka dinga dukana da buloli, sannan suka saka ni shara da wankin banɗaki har da kamun kunne sai da na yi." Ta ƙare maganar cikin muryar kuka kafin ta fasa wani sabon kuka mai sautin da ya ƙara tunzura Kandala. Cikin fusata ta ce, "Toto, yanzu ne na ji kan zancen, wato a makarantar ma sun da ki ko? To ai dama can su gidan aikin naki Su suka ji za su iya saka ki a makarantar don babu wanda ya roƙe su, kuma saboda kawai kin saka wa malami cinnaka za a tare a dake ki, sai ka ce wadda ta ɗauko kunamu ko mucizai ta sanya masa a riga. Ai wannan zalunci ne da cin amana. Don hakan da suka yi miki ba zai hana cinnaka yi wa malamin wani cizon ba. Haka kawai a yanke miki irin wannan ɗanyen hukunci, to wallahi ba zan bar zancen nan ya tafi a banza ba, sai na je da kaina har makarantar na rama miki duk rashin imanin da suka gwada a kanki. To ai ni ban san ta inda ake bi a je makarantar ba, sannan malamin makarantar mugu ne kamar ɗan Hajiya. Kada ki je wallahi, dan yana iya sa 'yan sanda su kama mu a banza. Bintoto ta faɗa tana ɓata fuska, ta tashi daga kan cinyar Kandala tana goge hawaye. Wani kalar kallo Kandala ta bi ta da shi a lalace kafin Bintoton ta gyara zamanta ta sake cewa, ni babu abin da ya fi ɓata min rai kamar yadda shi ɗan gidan Hajiyar ya yi ta zagi na bayan dukan da ya yi min a cikin motarsa da kuma gaban Hajiya lokacin da muka zo gidan, kuma na rantse da Allah ba zan taɓa yafe musu ba dukkaninsu, tunda ni ba baiwar gidan uban kowa bace a faɗin duniya. Tsaye Kandala ta nemi miƙewa, jikinta yana rawa, tana faɗin, ai wallahi ba zan bar zancen nan ya tafi a iska ba, dole ne na nuna musu basu da ki banza ba. Ki zauna, ni dai ina za ki je a cikin daren nan? Ni fa na faɗa miki babu yanda za a yi na gane inda makarantar take. Bintoto ta tambaye ta tana ɗaga kai daga zaunan tana kallon ta saboda ba ta son ta je ko ina a daidai wannan lokacin. Kandala tana gyara ɗaurin zaninta tana faɗin, gidan tsohuwar banzar Hajiyar nan zan tafi. Ai ba baiwa na kai ta yi musu aikatau ba, ke ma kina da gatanki. Inna Hari ta kira sunanta saboda jin abin da take shirin yi. Ganin ta ja mayafinta tana ƙoƙarin saka takalmi a ƙofar ɗaki. Ke ƙyale na Hari, dan wallahi ko na je ban gane gidan ba, idan na dawo sai na bi dare na yi musu muguwar addu'a. To ki yi haƙuri ki dawo ki zauna dan Allah inna. Abin nan fa duk bai kai yadda kike kallon sa ba. Aiki ne dai sun ce ba sa so, shikenan zance ya ƙare. Kuma idan kin fahimci Bintoto da kyau, dukkan abubuwan da ta faɗa an yi mata babu wanda yake gaskiya. Ita ce ta tsara abin da kanta, dan gashi ta nuna ba ta son ki tafi saboda ta san ba ta da gaskiya. Kuma wallahi a yanda Bintoto ta ɓata wa Hajiya rai, ɗanta yana iya sa 'yan sanda su kama ki su kulle idan kika je kika yi wa mahaifiyarsa maganganu. Kuma kin ga mu za mu shiga uku, 'yan kuɗin da muke ƙoƙarin tarawa a yi hidimar auren Bintoto su ƙare a gurin 'yan sanda. Yi min shiru Hari, ko lahira za a kai ni ba zan bari a cutar da rayuwar Bintoto ina kallo ba. Da ƙyar da dabara Hari ta shawo kan Kandala ta dawo cikin ɗakin ta zauna tana haki da ajiyar zuciya, tamkar wadda sha gudu tsabar fitinar da ke ranta da faɗar maganganun da suka fito daga bakinta. A ƙoƙarinta na son tsuke fushin da ke ranta, haka ta yi ta zagin Hajiya, Aliyu da malaman makaranta tare da duk wanda Bintoton ta ce ya dake ta. Tsinuwa kuwa sun sha tafi cikin kwando. Daren ranar haka Kandala ta cinye rabinsa tana masifa tare da gutsurar gora jefi-jefi, tana Allah wade da masu kuɗin garin duka. Dan tun tana yi Hari tana sauraron ta tana ba ta haƙuri har ta yi barci ta bar tsakiyar shimfiɗar ta tana ta mita. Bintoto kam sai faman zuba munshari take yi hankalinta kwance, tana ɗora mata ƙafafuwa duk inda ta ga dama. Washe gari ko wurin aikin ta kin zuwa ta yi. Ko da Hajiya mai abinci ta kira Hari tana tambayar lafiya bata zo ba, cewa ta yi mata zazzaɓi mai zafi ne ya kwantar da ita. Cikin jimami ta yi mata addu'ar samun sauƙi suka yi sallama. Bayan sun karya a gaggauce, Hari ta yi wanka ta bar su a gidan saboda ta gaji da mitar Kandala wanda tun asubar fari tana farkawa da zancen ta tashi a bakinta. Ganin ta fice ta bar musu gidan su kaɗai, Bintoto ta fito ƙofar gida ta zauna tana kallon mutanen da ke wucewa, sannan a gefe ɗaya kuma tana karewa gidajen unguwar tasu kallo, tana yatsune yatsinan fuska tana tsaki a ranta tana faɗin, bakar unguwa, gaba ɗaya talauci ya yi musu mugun kamu, duk gidajensu tsofaffi ne babu mai gida sabo. Ni yaushe zan iya zama a nan duk ruwan kwatami sun cika musu hanyoyi, mutum yana kallo zai fara ƙoƙarin amai. Allah dai ya ba su kuɗi su huta da warin talauci. Ni dai Allah ya sa na fita daban dan na sami miji mai kuɗi wanda zai kai ni ƙasar waje mu yi yawo, idan na dawo mu tafi Maka. Can ta hango wani yaro yana sauri riƙe da leda a hannunsa, tana kallon sa har ya zo daidai ƙofar gidan zai wuce. Cikin sauri ta miƙe tana faɗin, kai zo nan. Yaron ya yi mata wani kallo kafin ya ci gaba da tafiyarsa ba tare da ya ce da ita komai ba. A kufule ta sha gabansa tana faɗin, dan ubanka kana ji ina magana za ka yi min banza? Hannu ya nuna mata yana faɗin, ki rabu da ni. Ta buge hannun cikin sauri tana faɗin, an ƙi a rabu da kai ɗin. Muga ledar nan menene a ciki? Yana kallon ledar ya ce, ƙosai ne na siyo. Ko akwai kuɗinki a ciki ne na baki kasanki? Kan uba ni za ka yi wa habaici? Ai ba habaici ba ne, baƙar magana ce. Ya amsa mata kansa tsaye alamun shi ma jan wuya ne. To wallahi yau sai na ga uban da zai hana na dake ka. Ta cakumo gaban rigarsa tare da ƙoƙarin ƙwace ledar da hannu ɗaya. Shi ma yana ƙoƙarin hana ta ta hanyar buge hannunta da ƙafa. Haushin ya ƙi bari ta karɓa, ta lashe mai ƙwanƙosan da ya kama hannunta garin ƙwatar leda, sannan ta fara kai masa duka. Nan take kokawa ta kace miya tsakaninsu. Kasancewar shi ma akwai shi da ƙarfin hali, ya dage yana kare kansa, amma.
Hakan bai hana ta samun sa'ar kama ledar ba, ta mammatse ƙosan. Ganin abin da take yi ne ya saka shi sakar mata ledar, ta yi ta mutsutsuka ƙosan har ta wargaje shi kamar dambu, sannan ta jefar da ledar a ƙasa tana faɗin, "Gobe ma idan na ce ka zo ka yi min gardama." Bacin ran da ya gama kai shi wuya ya saka shi ɗaukar duwatsu ya dinga jefa mata yana kuka, ita kuma tana tsallen kaucewa. Ko da mutane suka ankara da su, har wata sabuwar kokawa ta sake sarƙewa a tsakaninsu. Na aka shiga tsakaninsu aka raba damban bayan yaron ya samu sa'ar yage mata fuska da faratansa, wani gefe har yayi jini. Kukan da yaron yake ta yi ana rarrashin sa ne ya sa Kandala fitowa daga gidan, dan dama can hankalinta bai kwanta ba ganin Bintoto ta fita waje. Hango ta a tsakiyar mutane ya sa ta isa wurin da sassarfa tana faɗin, "Lafiya aka zagaye ki haka? Menene ya faru?" A nan take wani matashi ya yi mata bayanin da yaron ya yi musu yana kuka. Bintoto ta riƙe gogo ta ce, "Ai ba ƙosan na ci ba, ga abin sa nan a ƙasa, ya tafi da kayansa. Dama sai da na ce masa ya zo cikin lumana amma ya ƙi zuwa har sai da muka yi faɗa. To laifin me ya yi miki da zaki kira shi? Aikensa zan yi kuma ya ƙi zuwa, shi ne muka yi faɗa." Daga lafazanta aka gano ita ce bata da gaskiya. Mutane suka fara faɗin maganganu akan dukkan abin da ya faru, ita ce ta haddasa komai. Duba da bayanin da yaron ya yi, a fusace Kandala ta fusgo hannunta tana faɗin, "Wuce mu je tun kafin dafin mutane ya kama ki, wani abin ya same ki, saboda mayu sun yi yawa a gari ba a ganewa a fuska." Haushin magana da ta faɗa ya sa kowa ya rufe bakinsa, ita ma ta shiga mayar musu da raddi, inda ta nuna ƙarara tana goyon bayan Bintoto ko bata ga laifinta ba akan abin da ta yi wa yaron, don hatta kosan da ke cikin ledar sai da aka buɗe aka ga yadda ta yamutse shi. Kuɗi wani bawan Allah ya ciro ya baiwa yaron ya ce ya je ya siyo wani ƙosan, shi ya tafi da wanda Bintoton ta hautsi ne da niyyar raba rigimar. Ganin Kandala tana ta masifa, ana ta musayar yawu tsakaninta da masu zafin zuciyar da suka kasa shanye gugar zanar da ta yi musu. Yaron ya bar wurin yana goge hawaye ya nufi wajen sayar da ƙosan, sai dai ko da ya je babu ƙosai, ya ƙare har wasu suna nema. Kandala ta ce, "Wallahi idan baki rage masifa da jawo min abin magana ba sai na yi miki dukan kawo wuƙa a cikin gidan nan, bakar almara kawai." Zancen Kandala kenan bayan ta shigar da Bintoto cikin ɗaki tana dungure mata kai, ganin yadda yaron ya yage mata fuska, tana ta yarfa hannu akan zafin da wuraren suke yi mata. Sosai Kandala ta ji zafin faɗin da ta jawo mata tun da safe har aka ji mata rauni, bayan takaicin da ta kwana da shi akan abin da su Hajiya suka yi mata. Tana cikin yi mata faɗin ita kuma tana ƙoƙarin kare kanta da faɗin yaron ne ya jawo kansa. A daidai lokacin ne suka jiyo muryar wata mata a sama tana rabka sallama a gidan. Tare suka fito cikin sauri suna rige-rigen ganin wace ce. Ganin matar da yaron da Bintoto ta gama faɗa da shi, Kandala ta gano dalilin zuwanta, ta gyara tsayuwarta tana haɗe rai ta amsa sallamar, alamun dukkan abin da ta zo da shi za ta same shi. Bintoto kan baya ta ja ta bar Kandala ta yi gaba tare da tsayuwa a gaban matar suna fuskantar juna ido cikin ido. Suka dinga yi wa juna kallon hadarin kaji kafin matar ta gyara tsayuwarta tana cewa, "Ƙara na zo na kawo miki akan yarinyar da ta daki Khalifa. To idan kin gama sai ki duba fuskarta da ya so fincike mata idanuwa." Kandala ta yi maganar tana kallon gefe. Haushi ya sa matar ta fara magana cikin ɗaga murya ta ce, "Saboda kawai ya ki nuna mata ƙosan da ya siyo mana shine fa ta dake shi kuma ta wargaje ƙosan, sai da wani ya biya kuɗin. Gashi an je siyan wani ƙosan ba a samu ba, kuma shi kawai ake jira idan sun ci su je makaranta. Yanzu gashi sun yi latti, ko babansu bai jira ya yi masa bayanin komai ba ya kama shi da ke shi akan jinkirin da ya na dawowa. Ni na sa ya yi jinkirin har aka dake shi ko kuma ni na ce ya ki samo ƙosan? To ba zan yi mata magana ba, ki je ki yi dukkan abin da za ki yi, tunda ke ma yaron naki ba za ki iya nuna masa girman na gaba da shi ba, kuma baki ga abin da ya aikata mata a fuska ba ko?" Wani kallo matar ta yi wa Kandala cike da mamaki kafin ta fara girgiza kai da jiki tana bubbuga kafa ƙasa tana huci ta ce, "To tunda yar haka ce, wallahi na rantse da Allah idan ta sake taɓa shi hukuma ce za ta raba mu da ku a cikin unguwar nan. Dan na gano kawaicin da na so na yi akan Hari ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan na fahimci dukkan abin da kike nufi, kamar yadda aka sanar da ni ko laifin yarinyar ma baki gani ba. To ni babu ruwana da tsufan mutum tunda baya son gaskiya. Matukar aka sake shiga gona ta, wallahi sai na ɗauki mataki akan ki da ita yar take gaba ɗaya." Tana gama faɗin haka ta juya riƙe da hannun yaron ta za su fice. Kandala ta bi bayanta tana faɗin, "Idan kika kai mu ga hukumar ki ce su rufe mu ɗan makullin ya ɓace, kuma ki ce su kashe mu tunda rayuwar mu tana hannunsu. Wallahi idan ta kawo iskanci ki dake ta Kandala." Wani mugun kallo Kandala ta yi wa Bintoto akan jin furucinta. A fusace ta yi kanta tana faɗin, "Na dake ta ko ke na ci ubanki ko? Ai babu wanda ya jawo mana ɓacin rai face ki. Kina ji har da faɗin ba za ta yi wa Hari kawaici ba. To dan malafar ubanta ta dawo ta yi duk rashin mutuncin da ta ga dama mana. Wallahi idan baki yi hankali ba a yau ɗin nan sai na kai ki mai dala Kin koma hannun Amadu. Shikenan ni babu ranar da zan huta kenan dan na haifi uwarki? To ki shiga hankalinki, na fara gajiya wallahi. Aure ma zan yi miki na huta da jarfa irin taki. Sai ki je can gidan mijin naki ki karasa iskancin da yayi saura. Bari Hari ta zo ta kira min Jabirin ayi mai yiwuwa wallahi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.